A cikin garin wani ƙauye da akwai wata kyakkyawar yarinya wacce idan mutane suka ganta har mantawa suke da sunansu. Sunanta Salima, saboda irin kyan da take da shi, kafatanin mutanen ƙauyen nan sukan zama suna munafunci a kanta. Duk lokacin da ta shigo cikin kasuwa kuwa, 'yan kasuwan nan har mantawa suke da farashin kayansu. A cikin kasuwan ne wata tsohuwar mata ta ganta, ta ga irin kyan da take da shi, buɗan baki ta ce irin wannan kyan matsala ne. Amma Salima ita ma ta san tana da ƙarfi wanda take jujjuya mazaje duk yadda ta ga dama. Sannan ko da wasa ba ta barin namiji ya zo kusa da ita. Duk wanda ya zo yana neman aurenta ba ta taɓa barin ko hannunta ya taɓa nasa, takan ba shi tazara sannan ta buɗe baki ta faɗa mai. Su kuma wannan mazajen, kafatanin mazajen da suke kula ta ba wanda ya taɓa jin haushin hakan, saboda suna mata kallon wannan tarbiyya ce mai kyau. A dalilin hakan ne yasa kowa yake girmama ta. Amma Salima ita ta san gaskiyan abin da yake faruwa, ba wai tarbiyya ba ce. Hakan ya kasance wani sirrinta ne wanda take riƙe da shi a cikin zuciyarta tunda ta taso a rayuwarta. Duk mutumin da ya ƙoƙarin kusantar ta, ƙarshen mutumin nan ba zai taɓa yin kyau ba. Wannan dalilin ne yasa bata taɓa barin wani ya zo kusa da ita ba, ballantana ya yi ƙoƙarin kusantar ta. Hakan nan ta ci gaba da rayuwanta har wata rana ta haɗu da wani kyakkyawan saurayi. Ya kasance kyakkyawa ne kuma yana da kyakkyawar zuciya ga ƙoƙarin yin aiki tuƙuru. Ya so Salima wanda yake ganin ba wani ɗa namiji da zai mata irin san da yake mata. Lokacin da ya fara ganin ta a rafi, saboda tsabar kyanta sai da ya rasa kansa. A nan ne yana ganin ta ya yanke hukuncin wannan ita ce matar da ya kamata ya aura. Daga nan ne ya yi ƙoƙarin zuwa ya tsara ta. Duk lokacin da ya yi ƙoƙarin zuwa wajenta, yakan zuwa mata da kyaututtuka domin ya ja hankalinta. Kuma duk lokacin da suka zauna suna hira, ba maganganun da ke faɗa mata face maganganu na sanyar da zuciya. Salima ta kasance tana matuƙar farin cikin abin da ke faɗa mata, amma ko da wasa ba ta barin ya matso kusa da ita, sai dai ma ta buɗe baki ta ce mai, kaka kuskura ka taɓa ni har sai mun yi aure. Kusan ko da yaushe abin da take faɗa mai kenan nan da tana mai. Shi ko wannan saurayin kwata-kwata bai damu ba, sai dai ya buɗe baki ma ya ce, ke ɗin kin kasance mata ta gari ce, ba matsala, zan jira har lokacin. An ɗauka watanni suna tare da wannan saurayin. Dalilin 'yan ƙauyen nan shiga mamakin da suka yi, maganganu suka dinga faɗa a tsakaninsu. Daga ƙarshe dai gashi Salima za ta yi aure yanzu. Wata ran da rana, wannan saurayin da shi da iyayensa suka zo gidansu Salima. Nan ne inda ya zo a gaban kowa da kowa, ya durƙusa yake tambayar ta za ta aure shi. Salima murmushi ta yi, saboda ta kasance ita ma tana matuƙar son sa, amma kuma zuciyarta a cike take da tsoro. Amma daga ƙarshe buɗan baki ta ce ba matsala, zan aure ka. Daga nan ne inda aka je aka yi shirye-shiryen biki, aka zauna aka sha biki. Bayan an gama shagulgulan biki, saurayin nan da Salima suna cikin ɗakin sa na amarci. A nan ne inda ya ɗauka hannu ya riƙe hannunta. Gaban Salima ne ya kama waɗuwa, saboda ta riga da ta san tabbas wannan lokacin zai zo. Matsawa ta yi da baya, sannan ta buɗe baki ta ce ya kamata ka kwanta saboda ka ga mun gaji. Dariya ya kama yi, ya ce wai ko kunya kike ji? Na yi haƙurin watanni na zuwan wannan ranar. Salima bata iya cewa komai ba, face haɗiye magana da take bakin da ta yi. Ta tashi, ta fara ƙoƙarin canja kaya, shi kuma yana tsaye yana kallon ta. Take Salima ta ji ya zabga wani ihu, tamkar ƙiftawa ido ya makance. Nan ya dinga ihu yana idansa. Salima ce ta yi buɗe baki take tambayansa, me ya faru? Amma inda matsalan take, baya ganin ta, kuma sanadiyar ihun da yake kwata-kwata ya ƙi sauraron ta. Sanadiyar wannan ihun har sai da makwabta suka ji suka shigo. Aka zo ana tambayan menene, baya gani, amma kawai Salima yake nuna. Wannan inda kowa ya tsaya saboda ba wanda ya san me ya faru, balantana ya bada shaida akai. A kashe gari, Salima ta tattare kayanta daga gidan ta wuce ta tafi. Kuma abin mamakin shine Salima ba ta yi kuka ba, kuma ba ta yi wa kowa bayani ba. Bayan makancewan wannan mutumin, hirar Salima ce ta karaɗe kafatanin wannan ƙauyen. Wasu daga cikinsu buɗe baki suka yi suka ce Salima asiri take, wasu kuma cewa suka yi wannan mijin da ta aura rashin lafiya ce ta farar ɗaya ta kama shi, amma ba wanda ya san gaskiyan abin da ya faru. Ita kuwa Salima ci gaba da rayuwarta ta yi tamkar ba abin da ya faru. Daga nan ne ta haɗu da wani saurayin, ana kiransa da suna Idi, kuma ya kasance yana da matuƙar kuɗi saboda ya fito daga babban gida kuma yana da tarin dukiya a gurare daban-daban. Farkon lokacin da ya fara ganin Salima, jin zuciyarsa yayi tana bugawa da sauri, tambayar wani abokinsa yayi. Waccan wace mata ce? Waccan Salima ce, wannan abokin nasa ya faɗa masa. Ta kasance ita ce macen da tafi kowa kyau a wannan ƙauyen, amma ka kula ɗan uwa saboda akwai wani abin da yake faruwa ba daidai ba a kanta. Idi dariya yayi ya ce wace kulawa kuma, irin wannan kyakkyawan ta ya za a ce tana da haɗari? Buɗe baki ya ce ni zan aure ta. Daga nan ne inda Idi ya shiga cikin sabon 'yan takarar da suke ƙoƙarin shawo kanta. Idan zai zo sanadiyar yana da tarin arziki, wasu kyaututtuka yake tawo mata da su wanda sun fi ƙarfin hankali. Amma Salima kamar yadda ta saba, takan faɗa mai kar ka kuskura ka taɓa ni har sai mun yi aure. Idi yana matuƙar jin daɗin hakan saboda ganin hakan yayi tana matuƙar girmama kanta. Ya buɗe baki ya ce wannan ita ce irin matar da nake nema. Ba a wani jima ba ya tambaye ta ko za su iya yin aure. Ta amince suka yi auren. Wannan taron auren tunda suke a cikin wannan garin ba a taɓa yin taro irinsa ba. Daga nan ne bayan kowa ya watse dare ya yi kamar dai yadda ya faru da farko, ƙara maimaitawa aka yi. Lokacin da Salima take ƙoƙarin cire kaya, Idi ne ya buɗe baki ya ƙwalla wani ƙara, amma wannan karan Ƙaran ma ta ƙi fitowa. Yayi yayi magana amma ya kasa. Tsoro ne ya kama Idi, ya juyo yana kallon Salima yana ƙoƙarin mata magana, amma kwata-kwata magana ta ƙi fitowa. Salima ta buɗe baki ta nemi magana, wanda ya ƙara rikitar da shi, jiya baya jin abin da take faɗa. A nan Idi ya ƙara fuskantar ba iya bakinsa ba, har kunnensa ma baya ji da shi. Bai yi wata wata ba, fitowa da gudu yayi. A wajen nan wasu daga cikin danginsa ne a zaune suna hira. Lokacin da suka ga Idi ya fito da gudu, miƙewa suka yi a cikin kokonto, suna tambayansa me yake faruwa. Idi bai yi komai ba, face ya nuna bakinsa da kunnuwansa da yake ƙoƙarin yin magana yake amma ya kasa. Dukan kunnuwansa ya dinga yi da bakinsa, yana son ya yi magana amma ya kasa. ‘Yan uwan nan nasa su ne suka buɗe baki suka ce, me yasa yake yin irin haka? Ɗaya daga cikin mutanen nan ne ya buɗe baki ya ce, ba fa ya jin mu kuma baya iya magana. Ita kuwa Salima tana tsaye a bakin ƙofa tana kallon su. Ɗaya daga cikin dattijan ƙauyen nan ne ya ce, da farko wancan da ya aure ta ya rasa ganinsa, shi kuma wannan ya rasa ji da maganarsa. Tabbas akwai wani abin da yake faruwa ba daidai ba. Da mahaifiyar Idi ta ƙaraso ta ga halin da yake ciki, tsugunnawa ta ya ƙasa ta fashe da kuka, tana tambayar waye ya yi maka haka. Kafatanin idanuwan da ke wajen suka koma kallon Salima. Salima girgiza kai ta kama yi, ni ban san me ya faru ba, na rantse ban sani ba. Amma ba wanda ya yarda da abin da take faɗa. A wannan daren aka ɗauka Idi, aka garzaya da shi wajen masu bada magunguna, amma ba wani sauƙi da aka samu. Bayan gari ya waye, Salima tattare kayanta ta yi, ta ƙara tafiya kamar yadda ta yi a baya. Ba ta yi kuka ba, ba ta yi kowa bayani ba. Nan abu da take ɓoyewa har yanzu ba wanda ya sani. Amma daga wannan karan ne mutanen ƙauyen nan suka dinga magana a kai. Wannan ba wai rashin lafiya ba ce ko tsautsayi. Duk abin da yake faruwa ana sane ke faruwa. Mutanen ƙauyen nan komawa suka yi suna yan mata da magana duk lokacin da ta zo wucewa. Amma Salima ba ta ɗaga kai ta kalli kowa. Harkokinta ta ci gaba da yi har ta ƙara haɗuwa da wani mai kuɗi. Ba wai iya mai kuɗi ba ne, ya kasance ya fi kowa kuɗi a cikin wannan ƙauyen. A dalilin haka ne ya sa kusan kowace mafarkin mace a ƙauyen ta ga ta aure shi. Amma shi ɗin ya kasance kawai mace ɗaya yake son aura. Lokacin da ya fara ganin Salima, ya ji ai wannan ita ce irin matar da na daɗe ina son in aura. Buɗe baki ya faɗa wa abokanansa. Ɗaya daga cikin abokanansa ne ya girgiza kai ya ce, baka ji labarin abin da ya faru da wanda ta aura ba? Ɗaya daga cikinsu ya daina gani, ɗaya kuma ya daina ji ya daina magana. Shi kuwa mai kuɗin nan bai yi komai ba face ƙyalƙyala masa dariya. To saboda kawai abu ya faru da su shikenan ni kuma in ji tsoro. Ko kuna tunanin ni da su ɗaya ne? Ko kun manta ina da kuɗi sannan ina da ƙarfi wanda zan iya yin duk abin da nake so. Daga nan ne inda ya fara ƙoƙarin shawo kan Salima. Kafin ma ta amince da shi sai da ya gina mata babban gida. Bayan ta amince aka sha biki. A bikin nasa har dabbobi aka yanka. A nan aka yi gagarumin bikin da ba a taɓa yi ba a cikin ƙauyen. Mutanen ƙauyen nan ne suka buɗe baki suna magana. Wannan karan zai zo da bambanci saboda wanda ta aura yanzu yana da bambanci da ragowar. Bayan dare yayi, shina cirin ciyan amarcin su, buɗan baki ya ce, kin ga yanzu kin zama matata kuma kin zama mallaki na. Ita kuwa Salima ba abin da take face gabanta da yake waɗuwa, ga jikinta gabaki ɗaya ya mutu saboda ta ga abin da ya faru a baya kuma ta san abin da zai faru ma yanzu haka. Gashi kuma ita ba za ta iya buɗe baki ta bayani ba kamar yadda ta saba ta yi, amma wannan karan kashe kafatanin fitilun ciki ta yi. Tsautsayi ya sa ya kunna fitila, yana kunnawa ji aka ya kwarma wani ihu. Ya yi mamakin abin da ya gani, wani haske ne yake fitowa daga jikinta, inda in dai mutum ya arba da shi to shikenan ka shiga cikin matsala. Wannan ihun da ya yi ya jawo kafatanin hankalin mutanen da ke wajen, zuwa suka yi suna ƙwanƙwaso ƙofa. Salima ta yi matuƙar tsorata ta tashi ta buɗe. Daga wannan lokacin ne abin da ta jima tana ɓoyewa asirinta ya tono. Mutanen ƙauyen nan suna shigowa suka tarar da mai kuɗin nan yana kwance a ƙasa, jini na fitowa ta bakinsa da kunnensa. Su kuma mutanen ƙauyen nan buɗan baki suna kiranta matsafiya. Ɗaya daga cikinsu ya buɗe baki ya ce dama so take ta kashe shi. Duk da haka wannan mai kuɗin bai mutu ba, yana ta kakari yana neman taimako. Wani tari yayi, jini ne ya fito daga bakin nasa. Ba wani jima ba aka ga ya waɗi ya daina numfashi. Ita kuwa Salima tsugunawa ta yi a gabansu, hannunta yana rawa, fuskarta tana tsatsafo da hawaye. Ya zamana ta daina gane komai face hayaniyar mutane da take ji a wajen. Buɗan baki ta tana ƙoƙarin yi musu bayani, amma kowa cewa yake ta rufe bakinta saboda ba sa buƙatan komai daga wajenta. Suna zaginta, suna jefa mata baƙaƙen maganganu. Buɗan baki ta ce, ni ma a haka na taso na ganni kuma ban taɓa sanin ya aka yi haka ta faru ba. Su kuwa na mutanen ƙauyen suna zagaye da ita, kowa cike da kokonto da baƙin ciki. Sannan ta buɗe baki ta fara ba su labarin yadda aka yi ta samu abu. Na kasance shekara ta 5 a lokacin da mahaifiyata ta rasu. Nan ne inda kowa ya yi shiru ya fara sauraron abin da take faɗa. Shekaru baya da yawa da suka wuce, kafin Salima ta san menene zafin ciwo, kafin ta san murmushi da baƙin ciki, ta kasance a lokacin tana ƴar ƙaramar yarinya ce. Mahaifinta ya kasance mutum ne mai kuɗi, ya kasance yana auren mata huɗu. Mahaifiyarta Laraba ita ce ƙaramar cikinsu, kuma kyakkyawa ce ga kuma nutsuwa, amma ragowar matan kafataninsu sun tsane ta, ba wai saboda ita ɗin tafi kowa a cikinsu ba, kuma ba wai saboda ƙanƙantar ta ba. Sun tsane ta ne kawai saboda ta haifi ‘ya mace. A wannan gidan in ka haifi ɗa namiji ka gama komai, Amma idan ka haifi 'ya mace, to ba wata munna da ake. Amma a wannan karan, kafatanin kishiyoyin nan kallon Laraba suke da matuƙar kishi saboda ta haifi 'ya mace, saboda ita kaɗai ce wadda ta haifi mace a cikinsu. Kuma sai ya zamana mahaifinsu Salima ya fi son Salima fiye da kowane ɗa a gida. Daga cikin wannan kishiyoyin nata akwai wadda ake kiranta da suna Asabe. Ita ce matar gidan ta farko kuma ta fi kowa haɗari a cikinsu. Wata rana da yamma, Asabe tana zaune ta yanke wani mummunan hukunci. Wannan yarinyar Salima da aka haifa ba ta taɓa samun farin ciki a rayuwanta ba. Salima ta ci gaba da faɗa musu, daga nan ne wata rana mahaifiyata ta sha ruwa ta kwanta, daga ranar ba ta ƙara tashi ba. Cewa aka yi mutuwar daga Ubangiji ne, amma ni na san gaskiya, guba aka saka mata aka kashe ta. Sannan ta ci gaba da faɗa, wannan kishiyar mahaifiyarta ba ta rabu da ni ba, ni ce wadda na koma baiwa a gidan. Sannan ta je wajen wani boka inda ta karɓi wani magani. Bokan nan ya ce mata duk lokacin da na kwanta bacci za ta zo ta dinga shafa maganin a bayana. Haka ta yi ta yi har sai da maganin ya shiga jikina. To jama'a, ku kasance tare da mu domin jin ƙarashin wannan labarin. Ku kasance da mu domin samun daɗaɗɗen labarai irin wannan. Mun gode, sai mun ƙara haɗuwa a cikin wani labarin.